Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kusa da tsotsar ra'ayin 'yan siyasa da kashin kai, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Sunana Salisu Baffayo, zan kasance tare da abokin aiki
Ibrahim Isaac dan uwa Rano.
Don haka sai a biyu mu. Dan uwa, barka da juma'a.
To Salisu, da fatan mun yi juma'a lafiya.
To alhamdulillah.
To Allah ya amsa ibada.
Amin.
Ka ji Najeriya yadda ta kasance ko?
Najeriya tana cikin wani hali kan.
Zubar da jinin al'umma cewa suke ya isa haka nan.
Babban abin damuwar dan uwa shine yadda gwamnatin ta karɓi ƙasar da tunanin za ta share wa mutane hawayensu akan al'amarin da ya shafi tsaro.
Kuma dama shine babban abin da aka yi amfani da shi, Salisu, aka kifar da tsohuwar gwamnati ta jam'iyyar PDP, wadda ita ma lamuran tsaro ya taɓarɓare a ƙarƙashin
A shekarar 2015.
Ƙwarai da gaske.
Wannan al'amari kusan a yanzu a iya cewa kamar gyambo aka sauya wa ƙafa.
Ƙwarai da gaske.
Idan an yi duba da yadda wannan matsalar tsaro ta ta'azzara, musamman ma a yankin arewacin wannan ƙasa.
To ai ganin abin da ake yi, Salisu, a baya iya Boko Haram ake gani a matsayin babban ƙalubale, amma yanzu sai ya zama ga 'yan bindigan nan da ba gaira ba dalili za su zo su buɗe wa mutane wuta, da waɗanda za su zo su sace 'yan kidnapping kenan, masu garkuwa da mutane, su nemi wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, in ba a haka ba kuma a kashe mutum. Kai waɗansu ma an ba su kuɗin kashe mutum ake yi.
Amma ga abin da ya faru a jihar Sokoto na baya bayan nan, dan uwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai kaga babu ma batun a zauna a yi ciniki da ku, ballantana a kai ga sa ran za a iya tsira da rai.
Babban ƙalubale ta ɓangaren mahukunta da ake ganin kaso mafi rinjaye na nauyi ya rataya a wuyansu shine su samar da maslaha game da rayuwar al'umma, domin aikin kowane shugaba shine kare rayuwa da dukiyoyin jama'a.
Ko da ba a kawo ƙarshen al'amarin ba kuwa, dan uwa, ya kasance an ci ƙarfinsa.
Ka san kuma ana ta kalubalantar shi kansa shugaba Muhammadu Buhari da ke mulki cewar akwai kaddamar da littafi na Bisi Akande da ya je a birnin Ikon jihar Lagos.
Wato a ranar Alhamis ɗin da ta gabata kenan.
Kwarai da gaske, sai ake ganin dacewar ko can ne kamata iya tura wakilci ya garzayo ya taho kafa da kafa zuwa jihar Sokoto, ya yi ta'aziyya, ya jajanta, kuma ya kafa kwamiti mai ƙarfi wanda za a bincika wannan matsalar tsaro ya zama an kawo ƙarshen ta.
Sai aka ga sabanin haka kuma.
Ana ganin kamata ima ya zangaro har jihar Kano da kwale-kwale jirgin ruwa ikife da ɗalibai 'yan makaranta.
Ko shakka babu, daɗin daɗawa kuma ɗan uwa, a Alhamis ɗin ne aka waye gari da kashe ɗaya daga cikin kwamishinoni a Katsina.
Bugu da ƙari, a wannan rana ne kuma, Salisu, 'yan bindiga suka je a jihar ne da suka buɗe wa masu sallah a masallaci wuta.
Duka dai a yankin arewa.
Duka a yankin arewa.
Yankin da shi shugaban ya fito.
To wannan wataƙila shine dalilin da yasa ake ta yi masa kara, ba a samu bori da tashin tashina kamar yadda aka saba gani a shekarun baya ba.
Wannan haka yake dan uwa, amma wai wani ƙoƙari da ake ganin kamar ita gwamnatin ta yi a nata hangen shine na turo wakilci domin su je jihar Sokoton da Katsinan su jajanta, kuma sannan a bincika a ga dalilan da ya haifar da waɗannan matsaloli domin shirya ɗaukar matakai.
To Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To amin dan uwa.
Magangaro jihar Kano, Salisu, dan abubuwan da yawa.
Jihar Kano, ka san akwai wuta da ke ci gaba da ruruwa a cikin jami'ar APC mai mulkin jihar.
Kwarai da gaske, kuma dama ai wannan rabuwar kai kasan ta biyo bayan zaɓen shugabanni na jam'iyyar APC da aka yi tun daga mazaɓa har zuwa matakin jiha.
An gudanar da zaɓe har kala biyu, daga ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren da suke hamayya da tsarin shugabancin gwamnati.
Irin wannan fa zaɓe da ya zama ya dare gida biyu, Salisu, ba iya jihar Kano bane, jihohi wajen 13 a Najeriya APC ta tsinci kanta a wannan ibtila'i, wata jihar ma guda ɗaya har shugabanni uku aka zaɓa.
Wannan dalili ne ta kai ga samar da wani kwamiti domin ya bibi yadda al'amarin ya kasance domin tabbatar da sulhu a waɗannan jihohi.
To da sulhu babu sulhu, har yanzu dai kowane ɓangare ikirari suke su ne fa suke takama da shugabanci ko wilayar shugabanci a wannan jihar tasu.
To amma daga ɓangaren gwamnatin, magoya bayan shi Abdullahi Abbas ɗin kenan, irin su Abdulaziz Il Dambazau dan uwa, suna ganin ko a jikinsu, domin ko duk wani abu da za a gani bai wuci motsin da za a ga ita uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi akan wannan al'amari ba.
Shi yasa yake cewa wai yanzu ƙarshen tika tiki tik.
Tabbas yanzu ita ce Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, kuma jam'iyyar APC ta gwamna ce, ta dan sarki jikan sarki ce, kuma ta gwagwace. Diya ga mai girma Murtala Sule Garo, kwamandan kwamandoji, kwamandan yaƙi, domin ya yadda ya sa hali ƙananan hukumomin na jihar Kano gaba ɗaya 44, banda aiki ba abin da ake. Yanzu idan na zo ƙaramar hukuma ta Dala, a mazaɓa ta Dala, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dala Ibrahim Dan Isilai ya dage yana ta aiki. A lungun Shatsari akwai drainage Da slab ana yi a nan. Lungun Malam Mai Gari shi ma akwai drainage da slab ana yi, sannan a cikin lungun Dukura ma ana yi. Ba abin da zamu cewa Allah sai godiya. Alhaji Ibrahim Dan Islam, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amma me alaƙar aikin ƙaramar hukuma da batun Murtala Sule Garo?
Alhamdulillah, waye shugaban ƙananan hukumomi na jihar Kano?
Haƙƙinsu kenan a hannunsa yake.
To ai shine commissioner, saboda haka sahalewa ce, kuma shi yake sahalewa ya kuma sahale. Alhamdulillah, ba abin da zamu ce da shi sai godiya. Murtala Sule Garo, in Allah da ma 2023 kai ne gwamnan jihar Kano.
To kaji Abdulaziz Ila Dambazau.
Ɗaya daga cikin magoya bayan gwamnatin jihar Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Haka zalika Ibrahim Soja Kantin Kwari shi ma kasan duk yana wannan tsagi.
Kwarai ko dan uwa, sai dai yana ganin duk da kusan an yi baran-baran tsakanin tsagin gwamnatin da ɓangaren ɗan zagon, amma akwai buƙatar a ce an yi sulhu da waɗansu mutane daga wancan tsagi.
Wanda ya ce guda uku suna da amfani matuƙa, amma sauran kuwa ko da an bar su kasuwar za ta tashi kuma ɗan koli zai ci riba.
Na farko mai girma Malam Ibrahim Shekarau, biyu mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, na uku shine Alhaji Ahmad Haruna Danzago. Wannan turakun guda uku da su za a yi sulhu domin a zo a kai gaci. Jam'iyyar nan ba ma buƙatar wayancan mutanen 'yan Kwankwasiya su wasu samu dama saboda bakar ruguzau da cin mutuncin mutane da ake so a yi a harkar gine-ginen nan da aka sabunta jihar Kano. Shi isa muka ce a sulhu kai.
Yanzu soja a ce sulhu an zaɓi wasu, an ce wasu ba za a yi ba, anya kuna son sulhu ne?
Wayannan turakun guda uku ai su ne jigajigai, kuma mutane abu a hankali, siyasan nan ba ta da kai ba ta da gindi. Tunda uwar jam'iyya ta magantu ta ce ita bata ma san bata tura wasu mutane guda biyu su wakilci jam'iyya a wajen wani zaɓe ba. To shikenan a zo a zauna a yi sulhu a tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dole jami'an gwamnati sai kun fi kun kunce rigiza an fito an taimaki harkar nan, idan ba haka ba duk sai an sutale. Ganduje goggo su muke yi kuma APC muke yi.
Kaji Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Yana wannan magana a gabar da Abdullahi Gwazayi ya jagoranci wata tawaga ƙarƙashin kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso zuwa unguwar Maririn jihar Kano.
Da ke ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ƙwarai da gaske.
Tawaga ce wadda suka je domin barranta kai da goyon bayan tsagen shugabancin Abdullahi Abbas a jam'iyyar APC Kano.
Su suna ganin cewa Ahmadu Haruna Zago shine wanda ya kamata ya samu goyon bayan dukkanin al'ummar Kanawa.
Yanzu mun ga an ɗauko tsari ne na son zuciya inda za a jefa jam'iyyar nan rami, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce wannan jirgin idan ya nutse to fa kowa zai halaka. To a yanzu wannan jirgin ruwa ya fara cika shi saboda wannan tsari da aka ɗauko al'ummar jihar Kano ba sa so. Ko kuna son Abdu Tsiya Tsiya? Wa kuke so ya zama? Kun yadda da zaɓen ɗan zago? Mai girma gwamna, ka ji abin da matasan jihar Kano suke cewa, waɗanda suka dafa aka ci zaɓe a shekara ta 2019 suna nan suna jira a kuma dawowa gurin su a shekara ta 2023, saboda ku ake campaign 44 local gamma a matsayin ku na matasa, kuma da ku aka zo aka yi zaɓe, aka kasa, aka raka, aka jira, aka bayyana APC ta ci zaɓe.
To kaji Honorable Abdullahi Gwazaye, shugaban kwamitin yaɗa labarai ƙaramar hukumar Kumbotso.
Bayan kammala jawabinsa akwai Idris Buhari Mariri, wanda shine zamu iya cewa ya magana a madadin su al'ummar da aka je aka tarar a wannan yanki.
To bari mu ji shin sun karɓi wannan kira na shi Abdullahi Gwazaye?
Matasa sun daɗe suna gaya mini wannan shugabanci ɓangaren Abdullahi Abbas ba sa son yi saboda ba za a yi nasara ba. Ba da a baya sai da aka ga inconclusive, yanzu ga wanda muke sa ran zai fidda mu zuwa za mu 2023 insha Allah. Mun yadda da shugabancin ɗan zago a shugaban jam'iyya saboda mutum ne wanda yake mai jama'a. Mu insha Allah mun bi wannan shugabanci za mu yi mubaya'a da kuma tafiya ba su Barau Jibrin Maliya, ba Malam Ibrahim Shekarau, ba su Hafiz tsohon dubuti gwamna, gaskiya da matsala ba nasara. Mai girma gwamna, ka duba ka gani, jama'a muke wa aiki a jihar Kano. Ya kamata a juma'a dan an yi son rai za a ga son rai, ba lalle a kai gaci. Kuma shugabancin karamar hukuma shi ma muna da korafe korafe a kansa na Kumbotso.
To daga yankin Mariri a ƙaramar hukumar Kumbotsan, Salisu, sai mu tafi kalaman Lawan Shula daga ƙaramar hukumar Birni.
To kalamai ne ɗan uwa wanda suke nuni da cewa dukkanin abubuwan da suke faruwa na mai da hannun agogo baya a siyasar da ake gani yanzu bai wuci butulci a siyasance ba.
Yanzu kamar Musa Ilyasu Kwankwaso ka rinka maganar Malam Ibrahim Shekarun da mu dinna ANPP mun san yadda aka yi a karɓo ka, baka da kowa, baka da komai, ko a Madobi aka zo aka raya ka ka zama mutum, wai ƙarshe yanzu kuma kai ne ka zo kake malancin duniya. Duk abin da kuke Barau Jibrin ba wani abu ne illa kamar ƙara wa gona taki kuke, kuna kin sa Allah yana ƙara ɗaukaka shi, jama'a suna son sa kullun a haka ake. Shi kuma Baro harkarsa hidima ce ta al'umma, ba irin ku bane da kawai yin gwamnatin ake ba tare da an san ma me ake ba, a taimakekeniya. Barau ya taimaki kowa da kowa, harkar Barau ake yanzu, kana so baka so a Kano dai Barau ne.
Amma me Laifinsa dan ya ce a zo a zubar da dukkan wata jayayya da ake, a zo a gudu tare a tsira tare.
Ya ai daga ƙarshe kenan, da ai ba aika fara faɗa ba.
Me yake faɗa?
Da farko nuna yake shi malam ma ba wani abu ba ne shi gan Mu mun ji shi ai yana faɗan malam ba wani abu ba ne, wanda kuma mu mun san malam shine imar riga shi imar wando.
Ma ina? Amma ba siyasa bace ba kuma dan yau an maka kuma gobe dan an samu matsala sai ya zama laifi.
To siyasa ta zama butulci. Haka ma na ji wancan shi ma na Tarauni aka yi maka kantoma, kai ma mutum ya raya ka baka da komai ka zama mutum.
Lawan Shola ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar birnin Kano.
To dan uwa, ina ganin sai mu dan tsagaita akan wannan dambarwa ta siyasa mu kai ga masu yaba wakilcin al'umma a zauren majalisar tarayyar ƙasa.
To akwai Jamilu Ayaya, kasan yana yabawa wakilin ƙananan hukumomin Wudil da Garko ne a ita zauren wannan majalisa ta tarayya.
Magana kake ta Injiniya Muhammad Ali Wudil.
Ayyukan da suka shafi titi daga Sumaila zuwa Sani, titi daga Kwanar Sarina zuwa Sarina, titi daga Kwanar Garko zuwa Garko, titi da ya tashi daga zonal office garin to Garko, titi da ya tashi daga bakin asibitin Wudil zuwa Otai zuwa Acika da katuwar gada, titi da ya tashi daga Tsibiri zuwa garin Wudil da katuwar gada, titi da ya tashi daga Kwanar Kausani zuwa Kausani da katuwar gada. Wannan yasa aka yi block block mazaɓin nan guda 20, guda 16 ya haɗa su da block na makarantu. Kamar ka ɗauko cikin garin Garko, garin Darki, cikin garin Wudil, abin da ya shafi Kausani, Juma Dan Fadal, abin da ya shafi wato Ado na Alkali, wayannan block block da kake gani na makarantu. Honorable Engineer Muhammad Ali bai tsaya a nan ba, sai da ya hada da katafaren gidan wuta na lantarki wanda ya samar da ƙananan hukumomi guda shida da ke wannan area. Ga empowerment gurin a Daidaita Sahu, baburan hawa, motoci, ba da jari da tallafi.
Jamilu Ayaya daga yankin ƙananan hukumomin Wudil da Garko.
Ba wai ga shi kaɗai ba ɗan uwa, domin kuwa Hauwa Suleiman garkuwar marayu tana yaba wa wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni a zauren majalisar tarayyar ƙasar, wato Honorable Hafiz Ibrahim Kawu.
Tana yaba wa shi Honorable Hafiz Kawu ɗin ne saboda tallafa masa da kuɗi yayi na sayan filin wata makaranta kimanin naira miliyan 2.
Ni ai shauƙi ne yasa ni nayi magana. Ni na san Honorable Hafiz ba yau ba daman, kuma tun da ya zama Hafiz akan harkar Qur'ani, ai dama duk wanda kaji an ce Hafiz ai Hafizi ne. To Allah ya saka mishi da alkhairi. Ina ma ana ba da aro da mun roƙi mutanen Tarauni sun ba mu aron shi na wata 3 a kai mana shi ƙaramar hukumar mu, mu ma dan mu taɓa wannan roman demokradiya, amma ba hali, sai dai mu ne mishi addu'a a matsayin mu na iyayen marayu. Saboda haka mu za mu ci gaba da yi wa Honorable Hafiz addu'a daga Tarauni ya zama sanatan Kano Central, don kowace ƙaramar hukuma ta Kano Central ta amfana da wannan aikin nashi wanda kowa zai ji. Da fatan Allah ya maida mishi abin da bai tunani ba ko bai zato ba akan gurbin abubuwan alkhairi da yake cirewa.
Hauwa Suleiman garkuwar marayu kenan daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
To Salisu, sai mu je ga kalaman Mu'azu Abdullahi, SA ne duka dai a Taraunin ga shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Habu PA.
Ka san Habu PA ya yi ƙoƙarin inganta tsarin kula da makabartu a wannan yanki.
Da ma kuma inganta allowance allowance da su masu kula da waɗannan makabartu ke karɓa.
Mu'azin yana ƙarin haske ne dangane da dalilan da ya sanya shi Habu PA ɗin ya baiwa wannan ɓangare fifiko.
Da wanda suka ɗaya suna yin hidiman nan, za a ci gaba da ba su a alawu ɗinsu da neman ƙari da suka yi. Duk mai girma shugaban ƙaramar hukumar Tarauni zai tabbatar da shi insha Allah. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, wannan abin da kuka yi shi ma shi akan sa ya bujuro da kan rantsar da shi, abin da ya fara duba makabartu da masallatai kullun shidima kenan, saukar karatu, saukar karatu zuwa ɗaurin aure ne, duk wani shidima abin da muke yi kenan, da kuma sai injina da fankoki na masallatai da kayan alwala da komai. Wannan shugaban hukumar Tarauni aikinsa ne kullum a kansa yake, in dai harka ta musulunci ne harkarsa yake. Yanzu kwanan nan aka yi musabaka ta karatun addinin musulunci wacce ta Kano gabaki ɗaya, amma saboda jajircewarsa aka fara kaddamarwa a Kano, a Tarauni aka fara kaddamarwa.
To daga kalaman SA na harkar addinai a yankin karamar hukumar Taronin, Ma'aza Abdullahi, sai muka ji shi ma guda cikin waɗanda suka amfana da wannan motsi da shi shugaban karamar hukumar yayi, wato Mahadi Tarauni.
Yana godiya ga shi Habu Fiye ɗin kan irin wannan namijin ƙoƙari da ya yi domin ɗaga likafarsu.
Domin abin da imana babu wata gwamnati da ta zo ta yi mana shi, babu abin da za mu ce da shi in Allah ya daga wannan kujerar sai ta ɗan majalisar tarayya. In Allah ya daga wannan kujerar, wannan fatan muke masa, in Allah ya da sai Allah ya tabbatar masa da wannan kujerar. Kuma muna godiya, muna da a baya sai mu kai wata 30 ba mu samu albashin mu ba, amma tun da wannan ciyaman ya hau Tun daga ranar da ya hau kawo yau da nake wannan maganar, ba a taɓa wata ya ƙare ba ba mu samu albashin mu ba. Kuma in Allah da karkari mu kai 5 ga wata ba mu samu allowance ɗin mu ba. Ba kuma abin da za mu ce da shi sai dai mu ce da shi Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya daɗa arziki, kuma Allah ya tsare shi. In Allah ya daɗa kujerar ɗan majalisa sai ta gwamna bi iznillahi da yadda sai ta sada.
Mahadi daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
To dan uwa, da wannan mu kuma ga batun rikicin jam'iyyar APC a jihar Kano.
Idan baka manta ba Salisu, gamayyar kungiyoyi ta BBC Dala tana ci gaba da kai ziyara kuma ana kawo mata ziyara duka domin ɗabbaka farin jinin shi Sardaunan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
A wannan karan masoya Sardaunan ne daga ƙaramar hukumar ta kai suka kawo ziyara ofishin gamayyar ƙungiyoyin.
Har ma shi Umar Gazdar Bande ya yi magana a madadinsu.
A madadin karamar hukumar ta kai ta datta Malam Ibrahim Shekarau ce, muna jaddada goyon bayan, muna gaya wa duniya cewa tun mutumin da baya Malam Ibrahim Shekarau kowa a Najeriya ba ma tare da shi. Domin mun san Malam Ibrahim Shekarau shine rundunar adalci a jihar Kano. Shine dukkanin wanda yake ba dan jami'ar APC ba na PDP, kowa nasa ne. Burin sa yi adalci a jihar Kano. Baya buƙatar kowa a zo a ce wai misali wannan naka ne wannan ba naka ba ne. Saboda haka al'ummar karamar hukumar ta kai ga mu mazaɓu 10 ta shugabancin mu zo mu jaddada goyon bayan mu ga Malam Ibrahim Shekarau. Saboda haka muna yi wa jam'iyyar mu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙarfafa jam'iyyar mu, ya ba mu zaman lafiya. Duk wanda zai kawo mana ƙasa, Ubangiji Allah ya fitar da shi ga wannan jam'iyyar.
Kammalawar Umar Gas Darban da yake da wuya sai shi jagoran tafiyar wato Kabiru BBC da dan uwa ya gabatar da jawabinsa ga masoya Sardaunan da ke wannan karamar hukuma ta Takai.
Wannan ziyara da kuka kawo mana ofishin gamayyar ƙungiyoyi, ofishin sarkin yaƙin Sardaunan Kano. Farko wannan muku godiya, kuma duk jawaban da kuka yi naji. Ai duk mutumin da ya san Kano, ya san Malam Shekarau, ya san karamar hukumar Takai, ya san gida ne na Malam Ibrahim Shekarau. Kuma duk mutumin da ya ce 'yan Takai ba sa malam, ko babu malam a Takai, ko mutanen Takai ba su gamsu da malam ba, to ina so in gaya masa ya je ya kai kansa asibitin Dawanau. Ni na je tarika kala-kala a ƙaramar hukumar Takai, na ga irin soyayyar da 'yan Takai suke nuna malam. Na ga irin ƙaunar da 'yan Takai suke nuna malam. A jihar Kano a siyasa daga nan har ƙasa ta naɗe babu wanda ya isa ya rufe siyasar malam.
Sarkin yaƙi Kabiru BBC Dala, shugaban gamayyar ƙungiyoyi.
To da yake dan uwa ka san an ce sai wani ya rasa wani yake samu.
Haka.
Ka san akwai waɗanda ke gefe guda sun ɗana tun da an samu matsala tsakanin shi sanata Malam Ibrahim Shekarau da gwamnati. Suna nan suna harin kujerar sanatan Kano ta tsakiya.
Kwarai da gaske. Aminu Agaji ya leko yana faɗin cewa ba su da wani buri da ya wuce Honorable Abdullahi Garba Ramat ya fito domin neman takarar sanatan Kano ta tsakiya. Tunda dai sulhu ya zamo tarihi a wannan rikici.
Wato ba zai yiwu ba kenan.
Yanzu zance ake na matashi, ni ban ga ina kudan yake ma balantana romansa. Maganar sulhu ko maganar daidaito babu, domin gwamna ne isa mai da alkhairi. To mai girma gwamna, al'umma Kano ta tsakiya sun ce matashi mai halin dattijai Injiniya Abdullahi Garba Ramat shine zai zo ya anshi wannan kujera ta Kano ta tsakiya dan ya je majalisa igogor mai kwato wa talakawan Kano ta tsakiya haƙunansu.
Kujerar sanata kujerar shugabancin karamar hukumar Ungogo ce?
Jajircewar shugaban karamar hukumar Ungogo ce, ambasada Abdullahi Garba Ramat. Ɗan Kano ta tsakiya suka kwaɗayi saboda ya raya birni, ya raya ƙauye na ƙaramar hukumar Ungogo, yanda ka san a cikin Dubai kake in ka shiga ƙaramar hukumar Ungogo. Idan ka je zaka ga Ungogon da ka sani a da ba ita bace ba a yanzu.
Saboda zai fito da wannan buƙata tasa shine kuma yake jifan su da irin waɗannan kalamai.
Ai ba buƙatar sa bace, a'a buƙatar talakawa ce. Gwagwarmaya ake yi yanzu kuma matasa ne suke iya gwagwarmayan nan. Injiniya Abdullahi Garba Ramat dan gwaggwa ne, dan gidan Murtala Sule Garo, dan gidan Abdullahi Abbas, dan haka dole ka
Aminu Agaji Bubbugaji na Tudun Fulani.
To da wannan kuma mu ɗauki kalaman shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birnin Kano.
Wato kana magana akan Alhaji Sani Fata Sharaɗa.
Godiya ke bisa irin gudunmawar da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar wajen zaɓar Alhaji Yusuf Baba Wafa da ke a matsayin kansila a wannan mazaɓa ta Sharaɗa.
Bisa dama da ya samu ta zama shugaban majalisar kansilolin Najeriya.
Muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yadda ya bada gudunmawa ka zaɓi ɗanmu mai girma spika na karamar hukumar birni da kewaye Alhaji Yusuf Baba Wafa a matsayin ciyaman na kansiloli na Najeriya. Ba za mu gushe ba har sai mun yi godiya da mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo da masu girma kwamishinoni na yaɗa labarai na jihar Kano da Dima Baffa Takai Algon na ciyamomi na jihar Kano, duka muna godiya a gare su.
Ga mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Dr. Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, da kuma shugaba na karamar hukumar birni da kewaye, Faiz Alfindiki, shi ma irin gudunmawa da ya bayar a zuwa wannan zaɓe. To duk abin da za ka yi, ka zama mutumin kirki, ka zama wanda iyayenka irin mu shugabannin jam'iyya za mu yi alfahari da kai. Wanzu wannan yaro muna alfahari da shi a matsayin mu na iyayensa shugabannin jam'iyya, ya fidda mu kunya. Abin da ma ya wuce jihar Kano, ya tafi Najeriya. Wannan shine karan farko ma da ta zo arewa ma, ba ma jihar Kano ba, kuma a arewan ma, a Kano, a karan ma, a municipal din ma kansilan Sharaɗa.
Honorable Sani Fata Sharaɗa kenan.
Kuma shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano.
To daga yankin karamar hukumar Dawakin Kudu mun karɓi bakuncin Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba.
Ya ce su kan fa a siyasar Dawakin Kudu sai godiya.
Bisa samun wani jigo a siyasar wannan yanki da zai tallafi harkar ilimi da ma raguwar ɓangarorin rayuwar al'umma.
Alhaji Alin Dawaki, Allah ya ji kan kakanka Alhaji Habu, ka ci gaba da yin aikin alkhairi, wallahi siyasa tana tare da kai, za kuma ta taimake ka a nan gaba. Kaga wannan faci-facin da kai a karamar hukumar Dawakin Kudu, mutane suna kai ma fatan alkhairi. Kaga wannan ɗaliban da ka ɗiba mutum 25, wasu sun tafi digiri, wasu sun tafi NCE, wasu sun tafi diploma, za su je su iyo karatu, su zo su taimaki karamar hukumar Dawakin Kudu, su taimaki al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu, kai ma su taimake ka, su taimaki 'ya'yanka, kuma su shiga cikin siyasarka. Gidan Aminu Wali kun raini dan halin a karamar hukumar Dawakin Kudu, babu abin da zamu ce da ku sai godiya. Alai Sulemanu, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai Alin Dawaki, ina da jan hankalinka fa, ka ci gaba da yin aikin alkhairi, kar ka fasa. Wannan kwamiti namu a APC da suka fitar da sunayen mutanen kirki suka faɗe ka, kai ma dole ne mu ci gaba da faɗa. Mu 'yan midiya ba za mu tsaya iya nan ba. Kai aikin alkhairi Alin Dawaki, dole ne mu faɗa cewar kai ma ɗan halaliya ne a cikin siyasar gidanka.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba daga yankin karamar hukumar Dawakin Kudu.
Wani baban kenan, Buhari ko Baba Ganduje?
Eh to wataƙil baba da baba kenan suke nufi.
To da wannan kuma dan uwa ina ganin sai mu karkare da siyasar jihar Jigawa.
Yakubu Muhammad Giredi
ya zo domin godiya ga al'ummar Jigawa dangane da yadda suke nuna goyon baya ga Sanata Sabo na Kudu.
Matsayin wanda suke fatan ya gaji Baba Mai Kalkuleta.
Wato bayan ya kammala wa'adinsa na zango biyu a gwamnatin jihar Jigawan kenan.
Mutanen jihar Jigawa tuni sun yi wa kansu hukunci da makomar jihar Jigawa cewa ba su da wani gwani wanda ya kamata ya zama magajin Badaru ya Distinguished Sabo Muhammad na Kudu, saboda ayyuka da aka bulbula na alkhairi, alkhairan APC a jihar Jigawa ya fi alkhairin kowace jam'iyya. Saboda haka ba za su taɓa yarda mulkin jam'iyyar APC ya gushe musu daga jihar Jigawa ba, a kawo musu wata jam'iyya da suke ganin cewa su suna da ayar tambaya akan cewar akwai ta mako babu, saboda ganin irin yadda abubuwa suke gudana a mataki na siyasa a jihar Jigawa.
Ina kuma batun korafe-korafe da al'ummar wannan yanki suke jefa masa na cewa ya gaza gabatar da wani kuduri a zauren majalisar dattawa ta ƙasa.
Sabo shine mutumin da yana sanatan nan ya ɗauko katafaren ginin jami'a ta harkar gona, ma'ana jami'a ta Agari kenan, wato a nan ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda ana nan ana cikin gina ta. Kuma a yau duk mutumin da ya ɗora mutane akan harkar noma ya ɗora su akan hanya wanda ita ce za ta ɗore.
Malam Yakubu Giredi. Haji fa.
Dan jihar Jigawa.
Eh to. Ai ba a san mace to ba dama sai miya ta kare ko?
Wannan haka yake. To amma kafin mu karkare dan uwa, kamar yadda muka saba,
akwai ƙungiyar ci gaban matasa da ke unguwa uku bayan tasha, wadda take gayyatar al'umma zuwa gagarumin taro da ta shirya na kaddamar da bayar da tallafi na dogaro da kai ga mata 120 akan gyaran waya, tare da bawa yara marayu su 30 uniform da littattafai kyauta.
Wanda SSA Mobilization Nasiru Aminu ya ɗauki nauyi a mazaɓarsa ta ƙauyen Alu da ke ƙaramar hukumar Tarauni.
Kuma an sawa wannan shiri suna Honorable Murtala Sule Garo Youth Empowerment.
Za a gudanar da wannan taro ne a ranar Asabar 11 ga watan 12 da muke ciki.
Da ƙarfe 3 na rana
a cibiyar Islamic Center
da ke yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye.
Ta haka zalika Salisu, akwai taya murna ga wasu daga cikin abokan mu'amala mu a wannan tebur da suke aure ko suke aurarwa.
Akwai Honorable Shamsu Ali Samanja.
Kana magana Shamsu Kura, wakilin talakawa.
Zai angwance da amaryarsa a wannan mako da muke ciki.
Ranar Lahadi ne shi ma zai angwance. Muna addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
To amin dan uwa, Allah kuma ya kawo na 'yan baya.
Amin.
Da wannan kuma sai na baka dan uwa da masu sauraro domin yin sallama.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
To masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da su 'yan uwa abokan aiki, musamman shi Salisu Baffayo da muka gabatar da shirin tare, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman Sagagi. Ibrahim Isaac dan uwa nake fatan zamu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.